Ba da ingantacciyar tarbiyya ga iyalinsa, na farko abin da zai sa ka yi sha'awan ba da tarbiyyan, ka san muhimmancin ita kanta tarbiyya din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewar kyawawan ɗabi'o'i matsayinsu a musulunci sun wuce duk inda kake tsammani, domin tasirin kyawawan ɗabi'o'i suna kusan kamar su ne za a ce su ne ma musuluncin gabaki ɗaya, wanda mafi yawan mutane yana daga cikin abin da muke rasa. In baka san muhimmancin abu ba, to ba za ka tsaye zuwa ga samar da wannan abu ba. Kuma idan muka kalli yadda mu kanmu aka tarbiyyantar da mu daga iyayenmu, to kusa irin abin da ake tsammanin mu ba da ne kenan zuwa ga su 'ya'yanmu. Kuma duk abin da baka assasa shi ba, to kaka tsammanin za ka same shi in ba wani irada daga Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Su 'ya'ya kamar itaciya ce ko kamar bishiya ce, gwargwadon da ka shuka ta da kulawa da ita da bata ruwa, gwargwadon yadda za ta taso da inganci kenan har ta zamanto mai amfani ga al'umma, ta riƙa bayar da 'ya'ya masu albarka. To hakan nan ma duk wanda yake ya haifi abin haihuwa, idan kana so abin da ka haifa ɗin ya bayar da abin da ake tsammani na alkhairi, to dole ne ka kula da shi, ka kula da tarbiyyarsa, ka kula da shigar shi da fitarsa. Kuma akwai wani abin da bature yake cewa, duk da magabata sun riga faɗa cewar anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi, show me your friend, I will tell you who you are. Ma'ana ka nuna min abokinka, ni kuma zan gaya maka ko wane ne kai. Saboda haka idan har iyaye suna so su samar da ingantacciyar tarbiyya, dole su kula da su wane ne abokanin 'ya'yansu, dole ne ku kula da su wane ne ƙawayen 'ya'yanku mata. Su mafi yawa yara suna daga cikin mafarin lalacewa su yana da alaka da abokaninsu. Kuma yadda su 'ya'ya suke biyayya da sauraro zuwa ga ainihin abokaninsu, wani lokaci sun fi biyayya fiye da ma biyayya da za su yi mai kukan ku iyaye. Saboda haka tun bugun farko idan kana so ka samar da ingantacciyar tarbiyya ga 'ya'yanka, ka tabbatar da su wane ne abokanin 'ya'yanka, ko ki tabbatar su wane ne ƙawayen 'ya'yanki. Kuma tun da wuri in ka fahimci cewar wannan tarbiyyar safa ba mai kyau bace, to ka taɓa barin alaƙa sa da ɗanka. Daga baya za ka zo ka yi ta kokuwar ka raba su, abin ya fi ƙarfinka. Daga baya za ki zo ki ta ƙoƙarin ki raba 'yarki da irin waɗannan ƙawaye, da ƙarshe abu ya gagara. To da yawa kuma su kansu 'ya'yan su yi hattara da yaudarar da suke samu daga abokaninsu wurin cusa su ga wani abun da ba alkhairi ba. Wani lokaci wani zai ce shi bai tantance ba sai daga ƙarshe. Akwai hanyar da mutum yake gane wannan abu mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Wace hanya ya kamata ka bi ka gane wannan abu ba mai kyau ba ne ko mai kyau ne? Shine annabi ya ce to ka tambayi zuciyarka. Wani sahabi ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa ka zo ne kai tambaya game da aikin da'a? Sai ce eh ya rasulullah. Sai annabi ya ce istafta qalbak, ka tambayi zuciyarka. As-sidqu tumanina, abu wanda yake duk na ƙwarai wanda yake na gaskiya, to sakanka cewa zaka ji kai ma hankalinka ya kwanci. Wal kadhibu raibun, duk kuma wani abu wanda ba na ƙwarai ba za ka kana samun taraddadi, kana samun shakku. Kuma al ismu ma haka fi sadrika wa karihta yattali alaihi nas, abin da ake ce ma zunubi, duk wani abu da ya baka ko kai komo taraddadi shakku a cikin zuciyarka, kuma ka ji kyamar wani ya ga kana aikata wani abu, to wannan abin laifi ne. Kar ka tsaya tambayar wani malami ko tambayar wani, duk abin da zaka aikata ma baka son wani ya ga kana yin shi, to wannan abin laifi ne. Domin ta rayuwar dan adam, falahama fujuraha wa taqwaha, Allah ya sanar da ita aikinta na fadircinta. Duk wani abu wanda ba na ƙwarai ba an sanar da kai dan adam. Wa taqwaha kuma an sanar da kai aikin ƙwarai, aikin tsoron Allah. Ita zuciya an sanar da ita aikin tsoron Allah ta, an sanar da ita aikin ta wanda ba na tsoron Allah ba. So bayan da za a yi yanzu a ce kana jin tsoro, kana kyamar wani ya ganka kana alwala za ka yi sallah, ƙwarai kuwa. Ko ke kuma bayan za a ce kina sa masa kankan cewa a ce ga wani nan ya zo yanzu a ce yana hugin ɗinki, yana kama ki, yana kazan ki, za ki ji tsoron wannan ko a ɓoye ne balantana a bayyane. Tare da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu kuma ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.